Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku shiri ne wanda yake mai taken ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, wato yadda ake amfani da suratul Yasin wajen samun kariya daga dukkanin sharrin wani mai sharri mutum ko aljan. Duk mutumin da ya dawwama akan wannan wurdi zai gagari dukkan maƙiyansa da mahassada, yadda har sai ya buwaye su, yadda yake wato yadda yake ko sunansa suka ji, wato yadda ko sunansa suka ji ko suka tuno shi a ransu, sai gabansu ya faɗi, zukatansu sun raurawa saboda tsananin tsoronsa da kuma shakkarsa da Allah subhanahu wata'ala cin ikonsa da yardarsa zai cusa musu a cikin zukatansu. Duk wanda ya yi nufin, wato ya yi nufin shafarsa da wani sharri ko kuma sihiri, sai ya ɗanɗana kuɗarsa, ba kuma zai iya taɓa shi ɗin ba, balle ma har ya cuce shi, saboda tsarin da garkuwar, wato saboda tsarin da garkuwar Allah da ke tare da shi. Ga fasalin wannan sirri na suratul Yasin kamar haka. Kullum bayan sallar asubahi sai mutum ya karanta suratul Yasin kafa ɗaya a cikin karatunsa. Idan ya zo kan ayar واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون, sai ya tsaya ya maimaita ta sau 313. Ana farawa da salatin Annabi a kuma rufe da salatin Annabi. Wannan sirri ne shi ma mujarrabi. Allah ya yi mana jagora, amin. Idan mutum yana da ikon, an so kullum ya maimaita aikin da yammaci bayan sallar la'asar. Wassalam, ku huta lafiya, mun gode. Allah ya samu dace. Sannan kuma bayan an yi wannan aiki, ana so mutum ya rinka yin sadaka, kuma mun fahimci cewa sadaka tana daga cikin abubuwa wanda suke gadarwa da mutum ainihin kariya daga dukkanin wani sharri da kuma kare shi daga musifu da kuma yaye masa wanda suke tare da shi. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryen mu na gaba. Mun gode.